Tunani domin ƙirƙirar content. Tunani domin ƙirƙirar content. Ka sani kana zaune kai kai kaɗai, ko kuma in ce kana zaune da wayarka, baka je ka binciki wani abun ba, ba za ka samu wata idea ko kuma wani content da za ka yi bidiyo a kansa ba, ko kuma in ce ba za ka samu wata idea da za ka yi dukkanin wani aiki da za ka yi a social media, ko kuma ka fito da wata sabuwar idea ka. Dole sai ka ɗauki wayarka ka je ka yi karatu, ko ka ɗauki wani littafin ka buɗe ka yi karatu, ko kuma ka je ka karanci wani abin da ya kasance wani yana iya wannan abin, ka je ya koya maka wannan abin, ko domin ka zo ka koyar da wannan abin. In dai ya kasance kana zaune, ba za ka iya yin wani abun ba in dai ya kasance ba ka motsi. Domin samun idea, to ka tashi da wayarka ko kuma da jikinka ko kuma da ƙarfinka domin ka je ka nemi ilimi akan wani abu, domin ka zo ka koyar da mutane wannan abun. Idan ya zamo cewa kana son idea da za ka koyi wani abu ko kuma za ka yi wani aiki a social media, dole ne ka je ka yi karatu, ka zauna ka karantar da kanka, ko kuma ka ɗauki wayarka ka yi karatu da ita. Wace hanya ce da za ka ɗauki wayarka ka yi karatu da ita? Na fari akwai YouTube, wanda za ka iya zuwa ka bibiyi ayyukan mutane da dama wanda suke karantar da wani abun, domin kai ma ka samu ka koyi wani abu wanda zai baka damar kai ma ka yi koyar da wani abu, ko kuma in ce ka koyi wani abun wanda za ka yi content da shi. Ko da ace baka saka cikin content ɗin ba, to ka san wannan abun, ka iya wannan abun, to kana bibiyar ayyukan waɗanda suke yin irin ayyukanka da waɗanda ma ba su yin irin ayyukanka, waɗanda suke karantarwa da dama, domin ka koyi wani abun a cikin ayyukansu. Dole ne ka tashi ka daure domin ka iya koyon wani abun, domin kuma koyon wani abun yana da matuƙar wuya, domin sai ka koyi wani abun sannan za ka samu idea da za ka yi wani abun. Ka koyi abubuwa da dama domin fito da kai ma idea ka akan wannan abun, ko ganin ka akan wannan abu, ko kuma irin fahimtar ka, ko kuma ƙara mutane fahimta akan wa'innan abubuwan da ka koya, ko kuma ƙara mutane cikakken bayani akan irin abubuwan da ka koya, ko kuma kawo sabon abu wanda mutane ba su san sa ba kuma ya kamata a ce su san sa. Ya kamata a ce ka yi wannan ƙoƙarin domin ƙirƙirar dukkanin wani abu da kake son ka ƙirƙira, domin kana son sanuwa da dai sauransu. Amma dai kuma ka sani duniya ba ta zo don ta jira mu ba. Ka tashi ka yi aiki domin a tafi tare da kai, domin idan baka yi aiki ba an tafi tare da kai, to tabbas za a barka a baya, a bayan baya ma, ba wai a iya baya ba, za a barka a bayan baya. Don haka ka tashi ka yi aiki da ƙarfin jikinka da kuma ƙwaƙwalwarka. Ka sa ƙwaƙwalwarka ta yi aiki a koda yaushe, da abin da kake son ka cimma ya kasance wannan abin yana kan ƙwaƙwalwarka, ya kana aiki akan wannan abin.